Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 32. Najiba ta sake ta tai wajen Abi, ita ma ta ɗora kanta gefen ƙafarsa, tana jin kamar ranta ne ake wasa da shi. Irin yadda iyayen nata ke zubar da hawaye, sai ta ji tsoron Allah ya ƙara shigarta. Wai kunyar duniya kenan, duniyar ma 'ya'yanka, ina ga kunyar Allah? Allah, Allah don girmanka, don soyayyarka da fiyayyen halitta. Allah ka shirye mu, ka yafe mana, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka rufa mana asiri duniya da kiyama. Ami da Ummul Khair ma da rarrafe suka karasa wajen Abi. Ami ta ɗora hannunta inda hannunsa yake tana hawaye ta ce, "Ya isa, daga yau nauyin sai ya tafi ya baka lafiya. Yaya sun ji, sun sani, sun sani ai." Sai ta haɗe kanta da su suma suna ta hawaye. Shi kuwa da hannunsa yake daddaba daddaba sai yana jin wani iri a cikin ransa. Shahid kuwa abu ɗaya ya hana shi tashi daga zaunen da yake, shine shari'a. Ya hau kujerar nan ne don ya yi shari'a tsakaninsu. Tana zaune ta kawo ƙara ne, duk irin kukan da mahaifiyarsa ke yi tamkar ana narka dalma ne, ana zuba masa a ƙirjinsa. Mariya kuwa baki da hanci duka a buɗe suke, ta yi wani fiki-fiki tana ganin abin na neman juyewa a kanta. Ami da ke kuka ta yi saurin ɗagowa. Hannun da ya ta damko sannan ta damƙa na yayanta. Tana hawaye nan ta ce, "Insha Allahu ba za mu yi kunya ba, ba za mu yi kunya ba. Insha Allahu Allah zai yi ta rufa mana asiri." A hankali ta kuma faɗin, "Yaya Ɗayyabu, shin za ku bai wa mai martaba auren ‘yata? Ina barar auren yarinyata wa sarkin Damagaram. Ina barar auren ‘yata wa yaronka." Ta ƙarashe tana mai haɗe hannayenta da nuna Abi. Tunda ta fara neman auren ya ɗago da rinannun idanuwansa ya tsira mata ido. Daga ita har yayan nata, har ‘ya'yan nata da kuma ‘ya'yan nata, su ma ‘ya'yan mata biyu da suka yi saura. Sai ya zamana kukan nasu ya ɗauke ɗif. Sai kallonta da suke da kallo irin na son ta idasa maganarta. Ami ta ƙara kamo hannun Abi na dama tana mai ƙure shi da kallo. Gwara a yi ta ta ƙare, gwara ta nuna wa Mardiya a lokacin da ka so wulaƙanta bawa, Allah ka rufa masa asiri. Gwara ta faɗi muradinta idan ya so su kowace ce idanuwanta a ƙasa. Su kuwa idanuwansu a kanta inda zuciyoyi suka shiga bugawa tamkar za su ɓallo su fito daga ƙirjin da dama a wajen yake. A sanye ta ce, irin yadda Najiba da Ummul Khair suka ɗago suka tsatsare Ami da ido tamkar za su ɗauke ta da idanuwansu da yanayin girman maganar su, masha Allah. Hakan ya saka Ami dabarcewa ta juya ta kalli Shahid. Ganin ta yi shi ma ya ɗago kansa daga duken da yake ya ƙura mata duban da ya saka ta jin gaban jikinta suna ƙara mutuwa. Tsoron abin da ta yi niyyar faɗa ya ɗarsu a cikin zuciyarta har ma ta ringa ɗan ƙoƙarin sakin hannun Abi. Hannunta Abi ya riƙo da kyau yana kallon ta ya ce, "Ki faɗi muradinki kai tsaye kan yaran nan, kin isa da ni ubansu balle su Bilkisu. Ki faɗi ko ma menene kike son faɗa kai tsaye, idan ma ba za ki faɗa ba, ki saka rana da lokacin da kike son a ɗaura auren da kowa kika zaɓa cikin su. Ina mai tanadar maki, ina mai tabbatar maki mutuwata da mutuwar wacce kika zaɓar kawai zai hana wannan lamari." Mariya baki ɗaya jikinta rawa yake yi, hakan ya saka ta shiga ƙoƙarin matsowa. Hankalinsa ne ya kai kanta, sai da ya ɗan girgiza kansa kafin ya ce, "Mardiya, ki fita mu yi maganar sirri da masu riƙe sirri na, domin ni a yanzu ko lokacin cin abinci na da izinin Allah ba za ki kuma sani ba. Kar ki je waje ki saka speaker ki ringa ihun na cika, na cika ci." Irin kallon tsanar da ɗaya ke mata da kallon gargaɗin da ke shaida mata idan fa ta yarda ta matso kusa da su sai dai wata ba ita ba. Ya saka tana dogon wuya jikinta na rawa ta miƙe ta kai dubanta wajen mai martaba. Sai dai irin yadda ta ga idanuwansa ya saka ta fice da sauri ta tsaya ƙofa hankalinta tashi sakamakon rashin jin da waye kuma za a ɗaura wa sarkinsa aure a cikin 'ya'yan da ta tsana. Fatan ta kar ya kasance da wace sanadiyar ta shigo rayuwarsu, domin kuwa ta rantse da Allah idan har aka ɗaura wa sarki Najiba ta tabbata gaba ta ci gaba ba baya, don kuwa shi kansa saurayin nata ba wani uban mai kuɗin ba ne balle mulkin da zai yarda ya kama kafar mai martaba, kenan ta yi a banza komi. Alƙawarin da ta yi cewar sai dai ta ji ana yi wa wata buɗa sai ta tabbatar da shi ko da kuwa hakan zai yi sanadiyar rabuwar nata auren. Waigawa ta shiga yi don samun mafita. Da sauri ta nufi ɓangaren Zinariya domin ta san wace ce a halin kishi, don irin haukan da ta zuba a auren Bintu ko a gari faɗi ake ita ta kashe ta. Ta yi niyyar za ta fara faɗa mata maganar da sarakuwarta ke shirin aikata mata, idan ya so sai ta zama maƙiyarsa ta gasken gaske. Ami ta ƙara kallon Najiba kafin ta kuma sadda kanta. A sanyaye ta ce, "Yaya, ina so cikin su biyun nan da suka kawo a haɗa auren Shahid da ɗaya." Wata wawuyar ajiyar zuciya ce Najiba ta saki wacce ta saka Ami sauke dubanta jiki a mace. Ajiyar zuciya ta kuma saki tana kamo hannun Ami irin za ta yi convincing ɗinta ta ce, "Ami, alhamdulillah, Dama Ammi, Ummul Khair ce ba ta da saurayi. Ammi, kin gani? Ai ni na maki maganar Huzaifa, ga kuma likita. A cikin su ko ma wa kika zaɓar min nayi da zan zauna da shi Amina. Jikin Ummul Khair har rawa yake yi a lokacin da ta ji abin da Najiba ke faɗa. Hakan ya saka baki ɗaya ta yi kamar za ta fashe da kuka. Ta ce, "Ayya Najiba, ayya Najiba, wace irin magana kike haka bayan kin san cewa kaf cikin mu na fi ku rauni? Ni a gidan sarauta ko sujada na kai ina faɗa wa Allah ya haɗa ni da kunu huce. Insha Allahu ma, domin ina matuƙar tsoron rigingimin yau da kullum. Najiba, ke kuwa kin sha faɗa, ke ai su kike so ko?" Najiba ta yi gaggawar faɗin, "Ke, ki rufa min asiri, ki rufa min asiri da wata fitinar, gwara na san salar gawa ta ake yi. Bayan wannan ma ni Huzaifa nake so, yanzun nan ma tafiyar da ya yi min mun tsayar da maganar, zan kawo maganar gida, gida ne fa." Ɗaya da ke kallon su da matsanancin mamakin shan sun manta cewa sarki na zaune ne, ya daka musu tsawar da ta saka duk suka zube jikin Amin. Ransa ɓace ya ce, "Lalle ba ku da kunya da kawaici. Gardama kuke akan maganar da aka yi ko me kuke nufi da maganar ku? Ku tashi ku ɓace mutane a wajen nan, kuma magana ta riga ta yi ta a yanzu yanzu. Za mu yanke wacce ta dace idan ya so in an yi auren dan Allah ta kashe kanta." Hankalinsu duk a tashi suka shiga miƙewa, duk sai suka shiga gwarai da juna tsabar rikicewar hanyar da za su bi. Suna shiga ɗaki Najiba ta ƙarasa da sauri ta riƙunƙume Ummul Khairi ta saki kuka. Tana faɗin, "Ashe ba za ki ringa ɗaukar girma irin na Anti Zara'u ba? Ashe kin manta irin tsanar da wannan bawan Allah ya min har za ki nuna kina jin tsoron zaman aure da shi? Ummu, a titi ya mun wanka da ruwan sanyi cewar na ɗauki niyyar yin wankan janaba. Shin karuwa ce ni? Kaf cikin mu ku kun fi kowa sanin ko rigima ta kawo mu fada." Ya kama harara na tamkar zai kashe ni da idanuwansa da mugun kallo. "Ummu, kin fi kowa sanin a duniya ta ina jiran damar da zan rama irin cin wulakancin da jifana da mugayen maganganun da yi nake nema ko? Kafin Anti Zara ta bar garin nan sai da ta saka ni rantsuwar fita a harkar matarsa. Ummu, me na mata? Duk idan mun haɗu ko ta zartar da yawu ko ta kiraye ni banza talaka. Ummu, wace irin rayuwa kike son saka ƴar ƙanwarki a ciki bayan kin san a duniya Sultan Shahid maƙiyina ne?" Ummul Khair ta gaggawar rufe mata baki ta ƙara janta ciki ta dungurar da ita saman kujera tana kallon ta tace, "Okay, laifi na yi da na zillewa auren mutumin da ya kasance ko hauka nake idan na ji sunansa nake wartsakewa? Kaf cikin namu waye yake ɗago kansa ya yi masa duban ido cikin ido a lokacin da kowa ke rawar jiki? Kaf cikin mu waye ya ɗaga hannu ya wanka matarsa mari ya kwana lafiya? Bayan nan kuma muka ringa nafilar Allah ya sa kar a sace ki, a je a datse hannayenki ma. Najiba, a gaban Ammi kika nuna mata ke kina da wanda kike so? Najiba, ya kike tunanin zan iya zaman kishi da matar da nake tsoro kamar raina? Kin taɓa ganin na gaishe da matarsa a tsaye ba tare da na duka ba? Ke kin taɓa gaishe ta tunda kike ma? Najiba, ni Ummul Khair auren Sultan Shahid na tabbata maki tsoronsa zai saka ni ma a tardo gawa ta a ajiye kafin ma a sada ni da ɗakinsa. Najiba, akan me ma anti za ta so haɗin nan? Ammi za ta so haɗin nan? Me yasa za ta nemi wannan abin bayan mu tsakaninmu da shi uba ne, sarki ne a wajenmu? Najiba, waye ke bibiyar matar da yake aure? Idan fa wani ne ke kashe masa mata?" Najiba ta ringa banta da kallo kafin ta ce, "Idan fa Zinariya ce ke kashe masa mata?" Da sauri Umma Kulsum da ke tsaye hannayenta rungume a kirjinta ta matso ta ce, "Kai, ku yi wa mutane shiru, kada garin haukanku ku yi ƙoƙarin kauce hanya. Zato, zato irin wannan wai da kuke bani ma ba ni ba. An faɗa muku shi yana da ra'ayin auren ku ne ma? Banda masifa, rigima, fitina, tara samari, iya shege, me muka iya ne ƴaƴan mutallab? Ikon Allah ne ke giftowa yana haɗa mu da na kirki. Idan ba wannan ba, ku faɗa min a samarin tsayuwar titi waye ba ɗan AS ba?" Najiba ta ringa gyaɗa kanta ta ce, "Ka ji uwarmu ta yi magana. Ke Umma Kulsum, na rantse kika kuma ce ma mana ‘yan iska ma sai na falfalla maki mari malama a nan gurin. Kuma ba dai sarki ba a kai kasuwa. Ko ina numfashin ƙarshe aka ɗaura min shi zan miƙe na murje ido na ce ba na so." Gaba ɗayansu da mamakin da suka ƙura mata ido, lallai ta cika mutum mai ƙarfin hali. Yanzu ita ne ke faɗin haka akan sarki? Ummul Khair ta ce, "Amma an faɗi an faɗi babu nauyi, an ji kunya. Na tabbata yau Ammi ba za ta iya rintsawa ba idan ta rinka tunowa kin nuna kin fi son wani ɗan Dauda akan yaronta." Najiba ta yi shiru jikinta duk a mace tana kallon su. Idanuwanta suka cicciko da ƙwalla. A sanye ta ce, "Ummu, Huzaifa ne ɗan Daudu?" Ummu, Huzaifa ba ɗan Daudu bane ba, na rantse kuwa. Kuma kin ga ban taɓa sanin yaro zai juri iya shege na sai da na zauna na rinka masa yana taro ni. Ummu, ina son Huzaifa har raina, ya jima yana fama da ni. Me ya laifin Huzaifa? Saurayi tsayayye, yaro mai jini a jaka. Ummu, Huzaifa ya iya sangarta Ya iya sangarta, ya iya hira, ya iya yi min kallo irin na mutum mai daraja. Ummu, me yasa zaki zagar min shi bayan shi zan aura? Nake so na zama uban 'ya'yana. Ummu, kin manta irin namijin da nake so? Huzaifa duk ya haɗa abubuwan nan, Ummu. Shine tsakani da Allah dan ki tayar min da hankali, zaki zage shi kice da shi ɗan daudu. Kuma Ummu, dan kawai ma na nuna a'a ba ni ba, sai ki ce ma na tayarwa da Ammi hankali. Ni yaya kike so na iya yin barci ne? Ummu, Anta Zara'u na kan sadaukar da farin cikin ta domina. Na tabbata da ita ne ake magana a kanta, da ba za ta taɓa kawo sunana kusa ba ma, dan ta san idan na tsani abu, na tsane shi. Za ta amsa ne ko da kuwa hakan na nufin ƙarshen numfashinta. Ummu, a hannayenku ta bar ni, ashe ta yi aikin banza, shine kuke tayar min da hankali fi sabilillahi. Ta ƙarashe wasu irin hawaye na zubowa daga idanuwanta kafin ta juya da gudu ta yi can ciki. Ƙafarta ta ɗaga da sauri za ta bi ta, hankali tashi. Da sauri Ummu Kulsum ta riƙo hannayen nata, maido ta kusa da ita kafin ta bata kyakkyawar rungumar da ta saka ta ita ma fashewa da kuka. Tana girgiza kanta ta ce, "Wallahi zan amshi auren nasa, ko da kuwa matarsa Zara za ta kashe ni ne." Ta daina kuka, ina son ta, ban yi haka don son kaina ba. Ummu Kulsum ta rinka sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Za ta fito ne. Ta yi mana haka ne don ta saka mu mu kwana muna kuka hankulan matashi. Barta za ta fito ne Ummu, amma insha Allah rigimar Sultan da mutanen da ke tare da shi kaf cikin mu ba mu iyawa sai Najiba. Shin bata ga tsarin tafiyar ta ba? Tamkar ɗawisu haka take tafiya cike da takama, tana baza albarkatun jikinta ba tare da tana yi da gangan ba. Shin bata ga irin yadda take iya saka idanuwanta cikin nasa ba? Waye yake da wannan ƙoƙarin bayan ita ɗin? Shin bata ga ranar da ta ɗaga hannu ta wanka wa Zinariya mari a gabansa ba? Hakan na nufin ko da a gabansa ne ba za ta taɓa bari a taka ta ba. Tabbas tsana ko na ce wani babban lamari na faruwa tsakaninsu, wanda mu kanmu mun kula da irin rashin daidaituwar yanayinsu da ke faruwa a tsakaninsu. Amma wannan lamari kam ina ganin alheri ne. Ummul Khair ta ce, "Idan fa suka yanke ni ce zan aure shi." Umma Kulsum ta ce, "Haka Allah ya tsara. Ko da ke ce za ki je ki rayu da su, insha Allah babu abin da zai same ki face wanda Allah ya ƙaddaro maki." Baki ɗayansu shi suka saka gaba a lokacin da suka roƙe shi shin ya amince su je su faɗa wa Allah kan zaɓi biyun nan, Allah ya ɗora su akan wadda ta fi dacewa da shi. Ya san da sanin cewa ba zai kuɓuce wa auren 'yar gidan Murtala ba, domin an riga ya an faɗi maganar. Abin da yake son bakinsa ya buɗa ya faɗi shine, "Na zaɓi Ummul Khair," sai dai lamari na kasancewarsa babba baba a wajen na mulki ya saka shi harshen sayin nauyi. Ganin abin yake wani iri, ba zai iya buɗe baki ya furta masa zaɓinsa ba, domin shi shine mai danne zuciyar wasu, shine mai ɗaukar dukkan wasu, shine mai shanye damuwar wasu. Abu ɗaya ya san zai yi shine zai roƙi cewar a saka auren da za a masa tamkar wani yaro da zaɓinsa shi ma. Mahaifinsa ya masa auren fari, ya yi na biyun da kansa, ba a je ko ina ba ta rasu. Gashi mahaifiyarsa za ta masa aure na uku da matar da shi kansa yake cikin faɗuwar gaba, kar ta masa zaɓin da zai saka shi mutuwa don baƙin ciki. Yana so a bashi damar ɗaukar mace biyu a rana ɗaya. Zaɓin da suka yanke da wacce zai zaɓo wa kansa ya aure ta a cikin sirri. Sam Zinariya ba za ta iya da lamarinsa ba, so take ta kashe masa lamari, yana da ƙarfinsa da ƙoƙarinsa haka kawai. Auren da za a ɗaura masa kuwa, idan Ummul Khairi ce ita ma, me za ta iya masa? Yarinyar da shekarunta duka-duka ba za su zarce 24 ba. Sam bai ma kawo maganar idan kuwa Najiba ce ba, sai dai ƙura masa idon da ya yi, wanda hakan ya saka Ammi sanyaya muryarta. Ta ƙara kallonsa ta ce, "Shahid, ko kai ma ba za ka auri 'yata ba?" Da sauri ya kalle ta, sai kuma ya maida dubansa wajen Ɗayyabun. Kansa ya ƙara saddawa a hankali ya buɗe bakinsa ya ce, "Kowane zaɓi kuka yi min, insha Allah zan biyayya. Sai dai ina da wani muradin auren wata yarinya, ina fatan za a haɗa su biyun a rana ɗaya." Namijin duniya kenan, haka Ɗayyabu ya faɗa a ƙasan zuciyarsa. Abi kuwa murmushi yayi a fili ya furta, "Wannan ai abin murna ne, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Su duka da amin suka amsa kafin su mimmiƙe. Ɗayyabu ya nufi ɗakin Ammi da Nusaiba dan ya shimfiɗe ta, domin ba zai kula ƙannen nasa ba. Ya kula idan baya nuna masa da zafi zafinsa ba za su kawo raini a lamarin. A lokacin da suka zo tafiya gida, sai Abi ya shiga motar Ɗayyabu. Har ya tayar fara tafiya, Abi ya yi murmushi yana girgiza kansa ya ce, "Ina hangen rigima a wajen 'yan biyu na, Najiba ko Ummu. Sai dai da son kai irin nawa sai nake jin ba na so a ƙara yi musu kishiya, duk da na kasance ni ina balawa mata tikitin zawarci. Ba ma na ba su damar yin zaman kishin." Ɗayyabu ya murmushi ya ce, "Abi, ka manta Ummu sun yi zama da maman Bilkisu fa." Sai da ya lumshe idanuwansa A lokacin da ya ji sunan Ummu, mahaifiya a wajen Najiba, shi yakan kira ta da Ummu, sauran kuwa sukan ce mata Mama. Murmushi kawai yana tuna lokacin, zamanin nan ya kasance tamkar wani zaburarren doki a tsakanin matan nan biyu. Ya ga rayuwa, ya yarda cewa mata suna suka tara. Murmushi a ƙasan zuciyarsa kuwa faɗi yake, me yayi zafi haka da aka guje ni an mata na? Na kai zuciyar cikin duhun da ta kasa yafe min. Ba yadda bata yi da dogaran da ke tsaron ƙofar ɓangaren Zinariya kan su barta ta shiga, tana da saƙo wajenta mai muhimmanci, sai dai sam suka ƙi amincewa domin ita da kanta ne ta nuna ba za ta karɓe ta ba, tana hutawa. Haka dole ta samu ta kwana gefen Fulani, domin idan dare yayi haka ba mai fita daga fada sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Sam bata samu ta rintsa ba sakamakon maganar ‘yar uwarta cewar ta saka Ami a cikin ɓacin rai. Idan ta jiyo daga kan gadonta ta hange su, sai ta ji uwa ta je ta ciccije su ko za ta huce. Sai kawai ta ji baki ɗaya ma kewar yayarta ya hana ta rintsawa, domin ta tabbata da ita ce da ba ta taɓa bari ta yi mata fushi haka ba. Su ma ɓangaren su sun matuƙar yi ƙoƙarin ganin sun watsar da fushinta gefe, domin idan har suka biya tabbas za ta saka su a damuwar da za su kwana suna kuka. Ita kuwa da safe ta warware ta yi tafiyarta. Kiran sallar fara a kunnayenta ne ya sauka. Da ta daga gadon ta yi bayi ta ɗauro alwala, sai da ta zo ta saka doguwar riga saman ta baccinta, sannan ta yane kanta ta shiga gabatar da sallah. Tana nan zaune har aka kira sallar asuba, ta kuma gabatar da ita cikin nutsuwa. Ta shafa Fatiha da sauri ta miƙe ta yi ɓangaren Ammi, bata kula yayin nata ba. To masu saurari, a nan za mu dakata. Ni ma Ba nake muku fatan alkhairi.